Hisba ta kama wasu matasan da suka shirya gasar iya jima'i a wani wuri na Plus Center da ke jihar Sokoto. Jami'an Hisba a jihar Sokoto sun kama wasu matasa da ake zargi da shirya gasar wanda ya fi kowa daɗewa da iya jima'i a wani wuri da ake kira Plus Center da ke kan titin Maiduguri. Wannan kame ya biyo bayan samuwar wani rahoto daga jami'in sirri na Hisba wanda ya bayyana cewa an gudanar da taron cikin sirri wanda ya jawo hankalin jami'an tsaro. A cikin sanarwar da Hisba ta fitar, hukumar ta bayyana cewa ta samu bayanan cewa mahalarta taron suna da wasu kayan ƙara ƙarfin maza da sauran abubuwan da suke amfani da su wajen gudanar da wannan gasar. Wataƙila wannan gasar ta kasance tana nufin a duba wanda zai iya jima'i da wuri ko wanda zai fi jurewa tsawon lokaci a wajen yin jima'i tsakanin namiji da mace.
Ga mu a hedikwatar Hisba ta jihar Sokoto yau bayan sallar Isha. Mun samu rahoto na wata baɗalar da ake cikin birnin Shehu, birnin Sokoto, a wani gida da ake ce ma Plus Center, kusa ga Dogon Daji House. Idan ka wuto gadar Sanata Alu Magatakarda Wamakko ka gangara, su za ka isko ni gida na nan. Tunda marici an kawo mana rahoton cewa gidan za su taru buki ne, amma cikin bukin akwai buƙatar ko kuma akwai shirin za a zaɓi wanda ya kowa zina.
Hukumar ta Hisba ta tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargin da laifin shirya wannan taron kuma ana kan gudanar da bincike. A halin yanzu muna gudanar da bincike kuma da zarar mun kammala za mu miƙa su gaban kotu don hukunci, in ji shugaban hukumar.
A jihar Sokoto. In aka zaɓe shi, sai a zaɓi kuma mataimakinsa duka a cikin wannan taron. So mun tura 'yan Hizba cikin fararen kaya, sun shiga sun ji duk abubuwan da ake yi. Tun kamin magariba ake gaya mana, muka ce a bari sai an samu tabbacin abun da suke in akan wannan abun ne. So sai muka kuma suka kira mu suka tabbata mana lalle lalle abubuwan nan da ake magana su din ne. Saboda gashi na ana magana a zaɓi, an zaɓi na ɗaya, an zaɓi na biyu, wanda wannan wato cin gaja ne ga Sokotawa, kuma abu ne wanda Sokotawa ba za su taɓa yarda da wannan ba. Bai kamata a ce irin birnin Shehu za a samu inda za a irin wannan taron. Bukinka na aure ba a hana ma ka je ka yi bukinka na aure ba. Abun da ya shafi kiɗinka, ku je cikin gida ku yi kiɗinku. Abun da ya shafi rawa, ku je ku yi rawa cikin gida. Wannan ba matsala ce ba. Amma yaushe ne zaka zo a ce za a zaɓi wanda ya fi kowa zina a jiha, sannan a samu mataimakinsa kuma a jihar Sokoto? Muna kira ga wato waɗanda ke da wannan gidan, lalle za mu samu su ido daga yau, za mu samu su ido, kuma muna kira zuwa gare su su tuba.
Hukumar Hisba ta sake tabbatar da ƙudurinta na hana kowane irin aiki ko taro da zai iya kawo ɓata suna ko kuma ya ɓata wa dokokin addinin Musulunci da al'adar al'umma. Jami'an Hisba sun yi kira ga al'umma da su kasance masu kulawa da lura da abubuwan da ke faruwa a cikin al'ummominsu domin kare lafiyar jama'a da kiyaye ɗabi'u na gari. A halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin, inda aka keɓe waɗanda ake zargi don ci gaba da tabbatar da gaskiyar lamarin.
Mun je mun kama mutane za su kai kusan mutum shidda zuwa mutum bakwai zuwa mutum takwas ne ko sun je jefe muna mota wadda ta je kamo su Hilux inda muka je da ita wajen kamo su, sun je jefe ta. Ga ɗaya daga cikin yan aga yan hizban mu, wato Sadiq Ahmed, wanda shi ma ga jifar da suka yi masa har sun fidda masa jini. Muna fata wannan ya zama kafara gare ka, kuma aikin Allah ne kai, insha Allah Allah zai baka lada. Saboda ga wani kuma sun yanke shi da hannu. Saboda da wanda an ka yanka, da wanda aka jefa, da wanda aka zaga, da wanda aka wa kaza, duka fi sabilillahi na. Wa ma naqamu minna illa an amanna billahi rabbil alamin. Kenan ba wani abun da suka yi mana illa kawai don mun yi imani da Allah ne. Wannan abun da suka yi mana ya ƙara muna ƙarfi cewa duk inda ake baɗala za mu kai hari, za mu je mu kamo duk mai wannan baɗalar. Saboda za mu rinka tura, kuma ba za mu ɗauka ma wuri ba, kamar da muka ji muna samun wayoyi wasu wa'anda san abin da ke faruwa ba, suna kira mu suna cewa a'a, ai ba a san abin da ke ana taron aure ne kawai an ka zo. Ba shi ne ba. Taron aure bai sa mu je mu kamo mutane. Ga abin da ake yi kuma muna da recording, muna da komi an ɗauko. Saboda wannan shi ne ya faru. Muna kira zuwa gare su su tuba mu Allah, kuma Allah sa su tuba. Ko kuma sojoji, Allah muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare muna ku.
A daidai lokacin da ake wannan maganan, wurin da aka kama matasan mai suna Plus Center wuri ne na mamallakin tsohon Director Central Account a ma'aikatar kuɗi ta jihar Kebbi, Alhaji Kabir Labba Jega. To kowane mataki kamfanin na Plus Center zai ɗauka domin ganin bai sake bada wata dama ko mafaka ga ire-iren waɗannan matasan ɓata gari ba? Wanda tuni muka yi yunƙurin jin ta bakin kamfanin domin samar da magance irin waɗannan matsalolin ɓata tarbiyya a cikin al'umma.
Musamman la'akari da cewa garin Sokoto cibiya ce ta mabiya addinin Musulunci. To sai dai kafin kammala wannan rahoton, mun yi yunƙurin jin ta bakin shugaban kamfanin na Plus Center, mun kuma aika masa da saƙon karta kwana. To sai dai ana iya cewa haƙar mu bata cimma ruwa ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbin, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.